Na'am.
Ai na san da Alƙur'ani zancen azumi da aka kawo zancen azumi, an ba mu zancen cewa kahin rana ta hito mu yi sahur.
Haka ne.
In rana ta faɗi sai mu sha ruwa ko?
Haka ne, haka Qur'ani ya ce.
To malam, yanzu akwai tambaya wadda nake so in yi, a yi haƙuri a bani amsa don saboda ban san ta ba.
Na'am.
Ai ko ka san da cewa malam akwai wani gari a Europe wanda sai a kai wata guda rana bata hito ba? To wannan ɓangaren Alkur'ani ya mance ne ya yi zancen ko koya ne abin yake ciki malam?
A Suratul Kahfi ta yi magana, dama lokacin bai zama ɗaya ba. Ai akwai lissafin su da aka ce wa labisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a.
Ƙwarai ko.
Ai an yi wannan tambaya a wani azumi da ya wuce a tafsirin Ramadan.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan za su yi lissafi ne da lokaci, mafi galibin lokaci da ake amfani da shi za su yi lissafi.
To ai ko Alkur'ani bai ce a mai aiki da lokaci ko da rana Alkur'ani ya ba mu misali.
A abin da Qur'ani ya ce maka, kamar da aka ce wa labisu fi kafihim salasa mi'atin sinina, sai aka ce wazdadu tis'a, qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min wali. Ai akwai abin da in aka faɗe shi in darura ta shigo, kaga yanzu Qur'ani ai ya ce maka haramun ne a ci mushe ko?
Haka ne.
Ai kaga haram ne, ba a cin mushe kwata kwata.
Eh.
To amma kuma in wata lalura ta zo ana iya ba da dama a ce to kana iya ka ci mushe, amma lalura kaza ce ta gitta maka.
Ƙwarai ko.
To.
Don haka duk abin da ka ji an faɗe shi a Alƙur'ani, to ana gitta maka lalura. Idan lalura ta zo kuma, to sai Ƙur'ani ya baka wata mafita.
Gaskiya ne.
To yanzu ma ita ce nake so, tunda muna akwai inda ake, tunda muna akwai inda rana sai a kai wata guda rana ba ta hito ba, kullum cikin duhu ake rayuwa.
To ko mu nan saurara ka ji.
Bisa kan wannan matsalar malam, dole dole mu nan da awa muke aiki.
Saurara ka ji. Saurara ka ji in baka abin dalla dalla.
To.
Ko mu nan akwai lokacin da ranar za ta fito, kafin ka ga ranar ƙarshe sai ta kai 11. Wata rana ma sai ka kai 12 sannan ranar ta fito. Sai dai ka yi amfani da lissafi, amma ka san cewa lokaci ka na rana ta fito. Amma in aka yi buji mai tsanani za ka tadda wannan ranar kwata-kwata ma bata fito ba, baka ganta ba. Amma kuma ka san yanzu cewa rayuwar nan da kake yi da rana ne, amma kuma duk wanda zai hito ba zai ga rana ba. Mu ma a nan Najeriya duka ana samun wannan wuraren.
To.
Sai dai mu ma dole mu yi aiki da lissafi, saboda in buji ya hito har taurari ma za ka ga sun hito kawai saboda tsananin buji.
Ƙwarai ko.
Akwai
To kenan yanzu abin da ni zan rikewa ga kaina kenan, Alkur'ani ya kawo ayar da ya ce in yi aiki da lissahi, yanzu ba da rana zan yi aiki ba.
Za ka yi aiki da lissahi, saboda ai darura ce ta gitta. Kamar yanzu misali, ai ba a iya kawo maka wata aya wadda ta ce maka cin mushe halak ne, babu aya a cikin Qur'ani. Amma illa lura ta gitta kuma za ka iya ka ci shi.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi, game da wannan tambaya da aka yi wa Masussuka kuma ya bada ansa, na san in Allah ya yarda wannan zai iya ƙara zama dalili da yake tabbatar da mayaudari ne Masussuka kuma makaryaci ne. Wato kamar yadda muke yawan faɗa cewa ba za ka iya fahimtar Qur'ani ba sai da zancen manzon Allah da cikin Bukhari da Muslim da sauran kutub na hadisai ingantattu da suka taho daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nake cewa idan mutumin nan zai bada dama mu zauna da shi zai sha wuya. Saboda Allah ne na riga na san inda zan kakkama shi da yawa. To amma tunda dai alhamdulillah bayan Allah sun fara nazari da kansu, to so mun taɓa ne ciki tunda yana bada namba a kira. Ni ma ina so in dace wata rana in kira in same shi. Sai dai bana samun dacen lokacin da ake kiran ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Tambayan nan da aka masa, tambayan amsar ta tana cikin hadisi karara, amma yana ta gewaye gewaye, ba zai bada amsa ba saboda babu amsa cikin Qur'ani. Idan muka ɗauki batun kadiyar mushe da ya kawo, tunda wannan mutum yana magana azumi da ake, akwai guraren da wata 6 rana wata 6 dare ne. To sai ya kawo hujja, kaga a nan kaga kiyasi yayi. Sai kiyasi da cin mushe a matsayin dalili. Yayi kiyasi da abu guda biyu. Wanda kaga kuma shi wannan kiyasin da ake magana wani littafi ne na musamman wanda shi ma bai yarda da shi ba a cikin littafan ulum na fahimtar Qur'ani. Tunda su sun ce Qur'ani kadai suka yarda da shi. Amma kaga a nan sai kiyasi Da wani abu wanda kiyasi yana ɗaya daga cikin ɓangare na usulul fiqh ne, wanda shi bai ma yarda da hadisi ya bare yarda da wani ilimi na usulul fiqh. Kamar yadda wato ainihin hadisi yake wa Qur'ani hidima, haka usulul fiqh yake wa Qur'ani hidima wajen fitar da hukunce hukunce. Kenan dama ya halatta a kiyasi ko da babu hukuncin dare cikin Qur'ani. Ya yarda da wannan dama? Idan ya yarda da wannan, to ya halasta masa yin kiyasi? Wa ya halasta masa yin kiyasi? Ina ce kamar yadda ya da'awa cewa Qur'ani zalla ne ya yarda da shi, shine idan ka ce Qur'ani zalla ka yarda da shi, to duk abin da aka tambaye ka addini kana buƙata ka kawo hujja kai tsaye ba tare da ka yi taka jawabin ba. Idan ka yi taka jawabin ka kuma yi kiyasi kai istinbadi, to wannan ya zama hadisi. Wanda dama ita manzon Allah yayi kace kai baka yarda da ita ba. Yanzu dai babu aya ko ƙwaya da ta nuna cewa akwai inda rana take faɗi wata shida da inda wata ke faɗi wata shida. Kadiyar da ya kawo nasu Ashabul Kahfi, da ya kawo wannan ayan da ya ce wala bisu fil kahfi, ga yana aya cikin Suratul Kahfi ko wala bisu fi kahfihim 300 sinin, sai ce wazdadu tis'a. To kaga a nan yayi magana game da adadin kwanukan Ashabul Kahfi. Anan kaga ba maganar ibada ake ba, ba maganar sallah ake ba, labari Allah ya kawo kan Ashabul Kahfi adadin kwanukan da suka yi. To menene alakar wannan ayar da kuma tambayar da wannan bawan Allah ya yi a matsayinka ne mai hankali da tunani? An ka labarin mutane da cikin ikon Allah sun yi shekara 300 da wani abu cikin kogo. A shekara 300 nan da wani abu ba fa magana ake, a'a, a tsarin kwanukan su ne, ba irin wancan lokacin da ake magana wata 6 ko 7 ba, bari a jiya suke ibada a lokacin. Suna ma bacci ne, ba ma su tashi ba sai bayan shekara 300. To me ya haɗa wannan hukuncin da wancan hukuncin? Saboda Allah jama'a, ya kamata mu tsaya mai nazari. Mutanen da suke bibiyan mutumin nan, ku tsaya ku yi nazari da kanku tun kafin lokaci ya kure muku. Wallahi gaskiya muke gaya muku. Wannan amsa tana cikin Muslim, Sahih Muslim, a inda sahabbai suka yi tambaya game da amsar. Yanzu shi masu suka ya gwammace da ya ba da amsa da abin da annabi ya faɗa ya yi fassara, gwamma ya taka makame saboda ƙiyayye shiga manzon Allah. Ba mu san me annabi Muhammadu ya maka ba, ba mu san menene ƙiyayyar ka ga annabi ba da yasa baka kaunan kafa hujja da maganan annabi sai da hujjan ka kai da fahimtar ka. Yanzu ka ba wa mutumin nan fatawa, ka ce wai je nazari da kansa. Kawai yanzu zai kiyasi ne yanzu ba da abin da Allah ya faɗa ba, tunda Allah ya ce wa atimmu siyama ila layli, ku cika azumi zuwa dare. To akwai wanda daren bai sai wata shida, yanzu ya za a yi? Wallahi na ji daɗin wannan tambaya, kuma tambaya ce da wallahi duk duniya ilimi na ƴan Qur'ani zalla, wallahi tallahi masu da'awar Qur'ani zalla ba mai iya ba da wannan ansa. Sai ya sake kawo magana na abin da ya shafi mushi, sai ya ce ai lalura ke kawo ka. Yanzu me ya haɗa kalmar mushi, ishu din mushi da mutum magana ibada? Kenan kana iya cewa mai cin mushi zai ci mushi ne saboda ya shiga halin lalurar ba abinci. To shi wannan ba abinci ne? Allah ne ya tsara musu lokacin a haka. Sai manzon Allah ya ba da amsa a cikin Sahih Muslim. Manzon Allah ya kawo labarin Dujal. Annabi ya ce zai yi kwana 40 a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, ya ce zai zagaye duniya a kwana 40. Annabi ya kawo adadin gudun da zai yi a kwana 40. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin, sai sahabbai suka tambaye suka ce a kwana 40 zai zagaye duniya, to ya abin zai kasance kenan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi suka ce ya za mu yi ibada a lokacin? Sai annabi ya ce ku ringa kaddarawa ne. Kaga yanzu amsar mutumin nan tana cikin hadisi ne. Sai annabi ya ce ku ringa kaddarawa ne, tunda yanzu misali Dujal zai kwanan shi ɗaya zai zama kaman shekaru nawa ne, na manta yadda lafazin ya zo cikin hadisi, ko ya haƙuri saboda ɗaukan dogon lokaci da na yi ban duba wannan hadisin ba. A wannan a gurguje ne na kawo dalili. Kwanan shi ɗaya annabi ya lissafa shekaru adadi kaza. Sai sahabbai suka ce a wannan lokacin ya za mu riƙa yin ibada? Sai annabi ya ce ku ringa kaddarawa. Kenan mutumin da yake wato ainihin yankin Turai yana fama da irin wannan matsalan zai ringa kaddara lokacin ne, hatta da lokutan sallah da lokutan buɗe baki. Kaga wannan amsa ba ta cikin Qur'ani, ba ta cikin Qur'ani. Kuma kai ka ce Qur'ani ya ishe ka, zaka iya fahimtar addini da shi, amma yanzu ka ba da hukunci da kwakwalwarka. Wataƙila in ka tambayi wani malamin ɗan ƙalaƙato ba wannan hukuncin zai baka ba, wata hukunci daban zai baka. Mu ji tsoron Allah, abin da kake asirinka na tonuwa. Wannan amsa tana cikin hadisin manzo Allah. Duka ayoyin nan babu inda Allah ya magana ya kaddara, babu ita.
A ayan Ashabul Kahfi, Suratul Kahfi, aya ta 25, babu wannan aya amsar a cikin ta. A cikin wancan aya ta cin mushi ita ma babu wannan amsa a cikin ta, saboda magana ne da Allah ya magana cewa a ci a sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Sannan ya ce a cika azumi zuwa dare. Sai ka ce a'a, yanzu ya je ya kaddara. Ba hujja, ba aya, ba hadisi. Kaga idan kuka je da yake kawo abin kame kame ce, bai kuma san tambayar da za a masa kenan. Da ya tashi sai kawo wannan amsar ta zama a matsayin dalili. To muna fata Ubangiji ta'ala ya ci gaba da tona maka asiri, kuma Allah ya yarda muna nan wallahi mun kasa mun tsare duk shubuhar da ka kawo, kuma lokaci zai zaka shigo hannu, zaka shigo hannu. Allah ya sa mu dace. Wannan shine amsar a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.